So kuna fighting for talakawa kenan.
Muna tattaɓawa.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin siyasar Najeriya a yau. Wannan shiri na siyasar Najeriya a yau shiri ne na musamman da aka yi shi domin yau ce take ranar 12 ga watan Yuni da aka fi saninta a turanci da June 12, ran da ta zamo ranar demokradiyya ta Najeriya. Idan ba ku manta ba, wannan rana ana bikinta ne asali ranar 29 ga watan Mayu, ran da ake mika mulki in lokacin sauyin mulkin gwamnoni ya zo da shugaban ƙasa a Najeriya. Amma lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya hau mulkin ƙasar nan, sai a shekara ta 2018 ne ko 19, sai ya mai da wannan bikin rana idawo ranar 12 ga watan Yuni, saboda gwagwarmayar, wato ma'anar wannan rana a gwagwarmayar siyasa a Najeriya. To don haka dai yanzu a wannan rana ake bikin ranar dimokuraɗiyya. To ita dimokuraɗiyyar Najeriya tana shimfiɗe ne akan turaku guda uku. Ɗaya tirken zartaswa, ɗaya tirken na majalisa, ɗaya tirken kuma na shari'a. To yau shirin namu zai mai da hankali ne kacokan akan gudunmawar majalisu na ƙasa, majalisar dattijai da majalisar wakilai a cikin shekaru 25 aka yi cur demokradiyya na tafiya a Najeriya. Ni ne naku Sani bin Saleh da na shirya kuma zan gabatar da shirin. Tare da ni akwai wasu mashahuran mutane a zauren namu ne. Dama da ni akwai barista kuma Dr. Ishaq Salisu Zigau, wanda yake shi shugaba ne na sakatare na
Salisu. Secretary Rebuild Arewa Initiative for Development.
To ƙungiyar Raya Arewa, wacce a turanci ake kiranta Review Ashe Arewa Initiative.
Initiative.
To dama da shi kuma akwai comrade, wato abokin fama, Imrana Wadanas, wanda shi kuma shugaba ne ko sakatare na rundunar talakawa ta Najeriya.
Na'am.
To muna maraba da zuwanku.
Masha Allah.
To kai a barista, daga kanka zan fara. A matsayinka na lauya, ka duba mana menene ma tukunna tanadin da tsarin mulki ya yi na matsayin da su majalisun nan suke da shi.
To, masu sauraro da masu kallon mu, assalamu alaikum. A shi wannan tambaya da ka riga ta yi ta faɗo a ƙarƙashin sashi na 4 na kundin tsarin mulkin Najeriya wadda ake ce masa constitution kenan da turanci.
Na'am.
A sakin layi na 1 da na 2 da na 3.
Na'am.
Shi magana a game da National Assembly. Aka ce National Assembly ya haɗa da senators da kuma House of Representatives.
Na'am.
Akan haka ya riga ya magana. So a ƙarshen wannan tsarin duki suna da waɗansu wato hurumomi ko kuma damammaki da wani tsarin mulki na Najeriya ya riga ya ba su.
Na'am.
Amma wadda mutane suka riga suka fi sani shine na yin dokoki.
Na'am.
To a gaskiya damar da 'yan majalisa suke da shi ta wuce yin dokoki kaɗai.
Kawai, na'am.
Yes, dokokin da aka ba su da kai magana, waɗanda shine kamar irin abubuwan da za su iya ko kuma gudunmawar da za su iya biwa ƙasa ko kuma ita dimokuraɗiyya kanta.
Na'am.
To damomin sun kai wajen daga ɗaya, in zan iya tuna, zuwa 9 ko zuwa 10.
Na'am.
Amma mutane sun fi sanin guda ɗaya.
Na'am.
Wannan guda ɗayan da mutane suka sani shine yin dokoki.
Na'am.
Shine wanda 'yan Najeriya suka fi sani.
To bayan dokokin ko za ka ɗan ƙaro?
Shine ai ina yawa, to shine na farko, primary functions ɗin nan.
Na'am.
Shine wanda suka fi sani.
Na'am.
Dokokin nan akwai exclusive, akwai yadda ake ce masa concurrent, sannan kuma akwai residual.
Na'am.
Shi residual, constitution bai magana a game da residual legislative functions ba.
Na'am.
Residual legislative function ana samun sa ne a local government, ƙananan hukumomi.
Na'am.
Saboda ƙaramar hukuma tana da dama ta ce, kamar misali makabarta, ta gudanar da ya za a gudanar da wannan, ko kuma gurin da ake fakin na motoci, ko kuma gurin da ake yanka dabbobi, shi da ake ce slaughter house, da makamancin irin wannan.
Na'am.
To shi ake ce masa residual.
Na'am.
Yawwa. To shi kuma exclusive legislative list waɗanda 'yan majalisu suke da shi shine dokoki na abin da ya shafi harkar yin currency, harkar abin da ya shafi sojoji, 'yan sanda, custom, bankuna da makamantansu.
Na'am. Na'am.
To wa'annan dokoki babu yadda za a yi wani mahaluki daga jiha ya wata doka a game da banki ko abin da ya shafi mines sai 'yan majalisar yawa yawa yawa, sai su.
Majalisar wakilai ko ta tarayya ko sanatoci.
To shi ne ake ce masa exclusive, su suke da exclusive power na wani abubuwa.
Na'am. Na'am.
To shi kuma concurrent legislative powers da suke da ita kuma waɗansu abubuwa ne waɗanda state suna da dama su yi.
Na'am.
Kamar misali, ai ana cewa state education board, kamar education, kamar health.
Na'am.
Gwamnati tana yin hanya, state ma tana hanya, tana yin hanya.
Ta tarayya. Na'am.
Gwamnati tana yin abun da ya shafi health, state na tarayya su ma suna abun da ya shafi lafiya. To irin waɗannan shi ake ce musu concurrent list.
Concurrent. Na'am.
Sai kuma na ƙarshe da ake ce muka residual.
Na'am.
To haka abin yake. To wannan shine aikinsu na farko da mutane suka riga suka fi sani. Abu na biyu da mutane suka na biyu da nake so in ga maka a cikin ayyuka na 'yan majalisa na tarayya shine banda yin dokoki, sannan sukan iya gyara dokar, kamar amending din dokar shi constitution, sukan iya gyara shi.
Na'am. Na'am. Na'am, gyaran shi tsarin mulkin kansa.
Shi gyaran constitution in an yi riga, to hakkinsu ne su gyara. Kamar misali, ko wani abu ya riga ya zo, ko ci gaba ya iso wani guri da bai kai ba, aka yi wata doka, yanzu aka ga akwai buƙatar a ce za a, to suna da dama su gyara wannan dokar. Sannan abu na uku kuma akwai abin da ake cewa oversight functions.
Na'am. Wato sa ido.
Ban sai da ce masa yau sa idanu da suke yi kamar da ma'aikatu na gwamnati ko da agencies su ga cewa ya ake kashe kuɗin nan, ya ake shi nan, kamar suna check and balances ne akan executive.
Eh. Na'am.
To suna da wannan functions din.
Na'am.
Function na biyu kenan ko. Sannan na uku kuma, bayan wannan kuma akwai abin da shafi budget. In za a yi budget na ƙasa, kamar yadda muke gani a ko masu kallo suke gani, yadda shugaban ƙasa in za a yi wani budget na ƙasa za a kai wa 'yan majalisa a ce to ga budget ɗinmu na wannan shekara.
Na'am.
To su 'yan majalisa su suke da haƙƙi su duba su ga cewa wannan kuɗin da aka ware a wannan gurin shin ya yi daidai, in ya rage a ƙara, akwai wani gurin da ba a ƙara ba a yi masa abu ba, su yi wasu abin da ya riga ya kamata dai. To wannan suna da wannan hakkin su ne. Sannan bayan wannan kuma akwai abin da ake ce masa, kamar yadda muke gani irin za a zaɓi confirmation of appointment.
Eh, in za a tabbatar da naɗe-naɗen shugaban
Yawa na ɗan kamar ministoci da kuma shugaban wasu agencies ko hukumomin gwamnati, manyan wasu abubuwa.
Manyan wurare. Hukumomin gwamnati.
To wannan sun ma yana ɗaya daga cikin damar da dokar ƙasa ta riga ta ba su a kan cewa su kira wannan mutumin, su ga wannan requirements ɗinsu da aka ce an ba shin ya riga ya cancanta da aka bashi wannan.
Na'am. Na'am.
Misali, in a ce shi minister of finance aka bashi, shin yana da karatu, yana da ƙwarewa irin wannan? Su yi masa tambayoyi, su yi waɗansu abubuwa. Idan suka ga cewa akwai ministoci da muka gani waɗanda based on wani an yi disqualifying ɗinsu, to irin wannan yana ɗaya daga cikin aikin ɗinsu. San bayan wannan kuma akwai aikin da ake ce musu constituency project da suke yi ɗin nan, kaga an ce wasu abubuwa, to shi ma yana ɗaya daga cikin aikin su. Kamar misali a ce ɗan majalisa ka je a ce maka a ya sponsor mutane kaza zuwa gurbin karatu, ko scholarship ake cewa, ko kuma ya musu hanyoyi, ko kuma ya musu waɗansu abubuwa, shi ne ake cewa constituency project. To shi ma yana ɗaya daga cikin aikin 'yan majalisa.
Na'am.
Baya da wannan kuma akwai da za su shafi bilateral treaty tsakanin Najeriya da wata ƙasa in ana waɗansu abubuwa, to wannan su ma suna da wannan hurumin.
Na'am. Na'am.
Abin da ya shafi irin kamar abin da ya shafi policy, a ce gwamnati, kamar yanzu misali bari ba shi wannan abin da yake suna abin da ya shafi policy intervention. Shi policy intervention shi da kamar yanzu misali, yanzu ba an ƙara kuɗin wuta ba ko?
Eh.
To 'yan majalisa su suna da dama su ce a'a, Ko kuma su ce kaza, a'a, kuɗin da aka bar ko rage, a'a, mu kaza. To wannan yana ɗaya daga cikin aikin 'yan majalisa.
Na'am.
Yawwa, to saboda haka ko kuma an yi wani policy, federal government ta wani abu a ƙasa waɗanda ba zai yi mutane daɗi ba, to hakkin 'yan majalisa ne an da wannan policy intervention ɗin su yi magana, kuma gwamnati ko kuma na hukumar ko kamfani ne ko waye shi kuma ya saurare su.
Na'am.
To suna da irin waɗannan abubuwa. To saboda haka haka damammakin suke, da kuma abin da ya shafi conflict resolution. Suna iya conflict resolution in ana rigima da waɗansu abubuwa da wani ƙungiya ko da wasu abubuwa haka, ɗan majalisa tana da dama ta kira wannan mutanen su zo gabanta domin ta yi sulhu.
Na'am. Na'am.
To wannan ma aiki ne na 'yan majalisa. To shi waɗannan su ne daga cikin ayyuka na 'yan majalisa, amma mutane sun fi sanin aiki na farko na yin doka.
To lallai. Na yin doka. Na'am.
To shine kaji ayyukan majalisa kenan.
To na tabbata duk wanda yake biye da mu a wannan shiri na siyasar Najeriya a yau ya ƙaru da sanin aikin da yake kan majalisa. To a Comrade Wada Nas, kai ya kake ganin misali wannan ayyuka da lauya ya shimfiɗo mana su, kai a ganinka a cikin shekara 25 ɗin nan da aka yi, 'yan majalisun nan namu suna cimma wannan guri?
To Allah ya sauke. Ai in ka lura shi kanshi akan bayanin shi, ya ce abu ɗaya ne mutane suka yi fahimta ko biyu ko uku.
Na'am.
Kaga mutane sun san maganar doka da ake yi. Mutane sun san wancan maganar constituency project da ake yi. Mutane sun san wancan screening da ake na majalisar ƙasa na ministoci.
Na ministoci in za a naɗa, eh.
To ina ganin talakawan ƙasar nan yawancin abin da suka fi sani kenan.
A sun san na budget ma ai, tunda kusan kowace shekara ana zuwa shugaban ƙasa sai da gwamna sai sun je gaban majalisa.
Na gode. Ana zuwa a yi maganar budget. Yana zuwa wannan gaskiya ne.
Yawa.
To amma ni abin da na kalla bisa ga irin waɗannan abubuwa da tasirin da waɗannan aikace-aikace suke da shi, ya kamata al'ummar ƙasar nan duk wanda za su tura a matsayin ɗan majalisa su da kansu tantance su san cewa in ya je zai iya abin da ya kamata ko ba zai iya ba, domin kada ya asara guri.
Na'am.
Dan tsakanin da Allah akwai 'yan majalisun da suke zuwa.
Eh, za mu zo wannan wurin.
Eh.
Yanzu ni ina so ka ba da ƙiyasinka a taka fahimtar cikin shekaru 25 ɗin nan, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ai in ka kalli shekara 25 da aka yi da wannan, ai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Na'am.
Abin da yasa bata biya ba, a cikin haƙƙin da suke da shi, idan an zo gwamnati ta zo da wani abu wanda suke ganin cewa bai cancanci ƙasa ba su hana. Yanzu na ga suna ta magana akan maganar wutar lantarki, amma an gyara akan abin da suke faɗa da shi? Ba a gyara ba. Suna magana akan maganar man fetur ya yi tsada, sun gyara? Kaga ba a gyara ba. Suna magana akan rashin tsaro da ya addabi mutane, ba kamar wuraren da yawancin 'yan majalisu da sanatocin kuma suke hitowa, irin Katsina, irin Sokoto. Kaga a Katsina suna da sanata uku da 'yan majalisar tarayya 15. In ka je Zamfara suna da sanata uku da 'yan majalisa bakwai. In ka je Sokoto suna da sanata uku da 'yan majalisa 11. In ka je Kebbi suna da sanata uku da 'yan majalisa takwas. In ka zo Niger suna da sanata uku da 'yan majalisa takwas. In ka zo Kaduna suna da sanata uku da ɗan majalisa 16. Duk 'yan majalisar tarayya. So yanzu an kalli wannan yankin da muke da shi inda muka fito, in ka je Kano suna da sanata uku da ɗan majalisa 20. In ka je Jigawa suna da sanata uku da ɗan majalisa takwas. To yanzu in ka haɗa 'yan majalisun nan, ka haɗa sanatocin nan, kana da kusan sanata 20 da wani abu. Kana da 'yan majalisa kusan 90. To amma an wayi gari cewa duk waɗannan fitintun da suke yi babu inda zaka ga sun yi amfani da ƙarfin iko da ƙarfin kujerar da suke da ita sun yi maganin wancan abin domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Haka aka zo kan maganar farashi, ji yadda farashi ke hawa kamar yadda ka san kamar wutar daji. So kaga ya kamata a matsayinsu na 'yan majalisu su waye gari cewa su yi abin da talakawansu ba za su manta da su ba. Yanzu in ka taho duka majalisun da ake, in ba kamar in ka kan matso nan sama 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 ɗin nan, babu majalisa ta yi majalisa ta takwas inganci da tasiri da kuma tsayawa akan abin da ya kamata a yi na gaskiya. Sauran 'yan majalisun ma nunawa suke su babu wani abin da shugaban ƙasa ya zo da shi wanda ba za su iya amince mashi ba. Sannan yawanci in ka kalli majalisai za ka iske kashi 2 bisa ukun su yawanci ma sanatocin nan ba zuwa suke ba. Suna can sun tafi, sun zo sun anshi kujerai amma sun tafi kasuwarsu ko sun tafi shagalinsu. Haka 'yan majalisar tarayya. So kaga wannan taron da suka yi da yawan da suka yi da dama da ƙarfin iko da suke da shi da haƙƙin da dokar ƙasa ta ba su, kaga duk ba su amfani da al'umma da su ba akan komi.
So kamata ya yi in kai ka san ba mutum ba mai zama ba ne, to in ka zo kai fafutuka a san kujerar da za a nemi maka, amma ba irin wa'annan kujerun inda suke da buƙatar jajirtattun mutane ba, inda suke da buƙatar mutanen da za su kawo masu ƙa'idoji da dokoki da alfarmomin da suke da su a matsayinsa na 'yan ƙasa su yi, ba mutanen da za su zo su waye gari cewa ba. Yanzu ko majalisar tamu in kalli sanatoci kana ƙirga mutanen da suke magana, ni da kai da shi barista muna ƙirga su, saboda ai ɗaya daga cikinsu an taɓa shi, duka kusan ƙasar sai da ta fahimci cewa an taɓa Abdul Ningi. Ko in ka ɗauko irin in ka je Maiduguri kama Ndume, ko ina ka je in ka je zaka iske akwai wani mai ƙoƙari daga cikin su wanda ke ƙoƙari akan haka, amma sauran wuraren sai ka fahimci sai ka rasa ma ina sanatocin suke tafiya. Kaga ya kamata jama'a su tantance.
Akwai wani sanata da na ji a jiharsa sun sa masa wani suna wai Sanata Gum.
To gum din yake yi, ai inda bai yin gum din da sun faɗe na yi. Yanzu ka ce ma Abdul Ningi gum, ka ce ma Ali Ndume gum, ka ce ai akwai su da yawa waɗanda ba za ka iya ce musu gum ba.
Bari in dawo wajen barista. Kai a naka ganin a cikin shekaru 25 ɗin nan da majalisunmu suka yi suna aiki, kwalliya za a ce ta biya kuɗin sabulu?
To a nan gaskiya ina tare da shi comrade.
Na'am.
Gaskiya ba ta biya ba.
To me dalili?
Yawwa. Kaga na farko akwai a cikin functions ɗin da muka riga muka faɗa ayyukan majalisa, akwai guda ɗaya da na manta, shine representation.
Na'am. Wato wakilci asalin shine tushen abu.
Yana ɗaya wakilci. Yawwa, wakilci. Wakilci shine na biyu a cikin aikin 'yan majalisa. Wakilci. In aka ce wakilcin nan, in aka ɗauko ka daga wuri gaba, ana expecting cewa wakilcin al'adarsu, addininsu, mutuncinsu da waɗansu abubuwansu. To asalin yana ɗaya daga cikin representation. To saboda haka shine sai ka ɗauko sai ka ajiye a faifai. Ɗan majalisar nan guda 100 ne, 109 ne.
Eh, su
109.
109.
109 a majalisar dattijai.
Eh, 109 ne. To saboda haka a cikinsu ban ce ba za ka yi mutane kuɗin goro ka ce 100 ba, amma idan aka ce result kamar 95 ne ko za a iya cewa is poor. Ko ba haka ba ne? Saboda haka a cikin 100 kashi 98 ko kashi 95 waye za ka iya cewa yakan ba da wakilci? Na ban ce babu ba. Ba za su wuce watakila akwai shi ma watakila ko kashi 5 ko zuwa 10 daga cikinsu. To kusan za a iya cewa ka kwalliya kenan ba ta mayar kuɗin sabulu ba. Saboda farko ba sa ba da wakilcin da ya kamata. Saboda farko wakilcin da ya kamata shine mutanen da suke wannan constituency din expectation shine ko kuma zaton da ake musu shine za ku kare mutuncinmu, za ku kare al'adunmu, za ku kare duk waɗansu abubuwa namu, amma kuna yi suna yi shine abin tambaya. Waye yake yi? In ma suna yi din da ba su kashi 5 zuwa 10 ba. To saboda haka kwalliya ba ta mayar kuɗin sabulu ba. Ni na yarda da shi, ina tare da shi ta wajen wannan.
To yanzu bare ban barka ba barista.
Yes, in kana son kawo maka misali kuma shine yanzu kamar misali, yanzu ka duba ka ɗauki issue na corruption. Yana ɗaya daga cikin problem na majalisa. Cin hanci. Yana ɗaya daga cikin 'yan majalisa. Mutane waɗanda ba wakilci suke ba kansu suke wa aiki. Mutane 'yan Najeriya yanzu a hargitse suke. Yanzu mutane za a iya ci abin da ake ta a Najeriya kamar a time bomb suke saboda halayya ta 'yan majalisa. An kai mutane bango. Kusan matsalar Najeriya da ake wasu abubuwa ba zan yi rantsuwa ba, amma yawanci ta 'yan majalisa su suke kosa saboda ba sa ba da kyakkyawan wakilci. Dokokin ba sa waye. In za ka yi doka yanzu aiki nasu primary functions nasu ma ai muna jin zargi ne, ana zargin da ake musu cewa sai ka yi compromise ga wasu abubuwa. Idan suka ji oversize function da muka faɗa, muna jin ya ake ya suke yi. Saboda haka wannan check and balances da aka riga aka yi kan 'yan majalisa kwata kwata kusa baya aiki. Budget ɗin da in shugaban ƙasa ya je da muka faɗa cikin aikin majalisa, shin suna ajiye shi da ya riga kamata? To su za a duba a ga cewa kwalliya ta bayar kuɗin sabulu ko bata bayar ba. Su wannan ayyukan nasu da muka riga muka idan suna yin sa effectively, 'yan majalisa mun Najeriya, tunda mu 'yan Najeriya ne, muna jini ko muna ji wasu abubuwan, muna ji wasu su, muna gani wasu, muna ji a jikinmu. To saboda haka idan aka ce wannan board of action nasu suna yin sa yadda ya riga kamata, 'yan majalisa sun ga, to za mu ce yes, kwalliya ta ba da kuɗin sabulu. Amma ka ɗauki aikin nan ɗaya bayan ɗaya daga cikin aikin da muka samu ɗan majalisa 10 ɗin nan, ban yi tsammanin za ka samu guda ɗaya ɗaya tak.
Haba, ce ko ɗaya.
To wanne ne? To wanne ne shi?
A'a to.
Budget mun ji yadda ake, a budget mun ji yadda ake budget.
Ai abin da ke faruwa wajen budget din shine ake zargi.
Budget sai ka zo kai compromise ka ce mu namu ne ba na aka samu faɗin. Ai an ce su duba budget ne domin su ga cewa me wasu abubuwa, sai aka ce an shigo da waɗansu abubuwa wajen trillion waɗanda wani ma bai san me trillion ba, kamar ni ban san ma me ake nufi da trillion ba. Wai sun sa trillion a ciki irin waɗansu abubuwa sun yayi ake da riga kamata.
To, comrade, bari in dawo gare ka. Ɗazu kai ka fara taɓo maganar Zaɓen wakilai Wanda suka dace.
wanda suka dace. Na'am.
To yanzu idan ka duba misali a ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga su 'yan majalisa suna kiyaye wannan hurumomi da haƙoƙin da aka ɗora musu.
suka ci gaba,
Saboda ana zaɓo waɗanda suka cancanta.
Na'am.
Ko kuma wanda su suka kai suka kawo a fannonin rayuwa, sai su zo su ba da kansu ma al'ummarsu ta hanyar zamowa 'yan majalisa wanda za su wakilce su. To in ka duba a cikin shekaru 25 ɗin nan, za ka ga an kai wani taƙi da a da majalisa tana cike ne da tsofaffin sojoji. Aka zo sai ya zamana yanzu dai kamar mafi yawansu tsofaffin gwamnoni ne. Kowane gwamna in ya gama kamun ludayinsa biyu Sai yiwo nan.
sai ya yi nan.
To da ni ina cikin wanda na ga kamar abu mai kyau ne, saboda mutumin da ya gwamna ai ya san duk wani hukunce-hukunce da dokokin gwamnati.
Kuma bai zo da yunwa ba.
Kuma ba zai zo da yunwa ba. Saboda haka a da zaton da nake yi, in an samu gwamna ya zama sanata, to za a samu wakilcin da shi ba za a iya juya shi ba. To kuma sai na ga abun kaman Matar ta kada mijin.
Ba haka ba. Ta ma kada shi, ba kama ba ne. Ai matar ta kada mijin, ba wai kama ta kada mijin ba ne. Saboda in ka ɗauko gwamnonin nan gabaki ɗaya, irin su Adamu Aliero, irin su Malam Ibrahim Shekarau da ya tafi, irin su ya sunan ɗan Gomben nan,
Danjuma Goje?
Ɗan Juma Goje, duka haka in ka ɗauko suka zo suka taru, irin su wanda abin nan, to zaka iske da yawan su zaka iske sun zama dattijan ba wata magana kirki suke ba. In ka kula, yawancin su waɗanda suke magana a cikin su zaka iske ba tsahin gwamnoni ba ne. Shi yana jin a matsayin shi na gwamna, shi kawai ya zo inda zai huta ne, inda zai zo ya laɓe, amma da suna yana wakiltar al'umma shi. Kaga ai an taushe haƙƙin al'umma. Ai ka kawo mutum wanda ke da ƙoƙari, wanda ke da kazar-kazar, wanda ke da kwarjini, wanda zai iya tashi ya ba da bayanai, ya ƙoƙari ya kare mutuncin mutanen da yake wakilta da yankin da yake wakilta, ya kare addininsu, ya kare mutuncinsu, ya kare martabarsu, ya kare haƙoƙan da suka turo shi. Amma da yawansu ba su haka. Shi yasa na ce maka in ka kasa su kashi uku, to kila an yi da gaske ka iske kashi ɗaya masu magana, kashi biyu baka ma iya sanin abin da suke yi, balle ma inda suke ciki. Kaga ai ba a samu wakilci ba. Mutane ko sun turo ne domin a wakilce su, domin halin da suke ciki, domin da su, domin da yawan su lokacin da suke zuwa wajen neman wa'annan ƙuri'un, ai suna ɗaukar alƙawura, zami kaza, zami kaza, zami kaza, zami kaza. Amma daga inda suka daga suka shiga, sai ka iske kwalliya bata biya kuɗin sabulu. Haka su kuma a matsayin waɗancan, ai a tunaninka da tunanina da tunanin duk wani mai tunani ingantaccen tunani, ɗauka ake wanda ya zo a matsayin tsohon gwamna bai da sha'awar abin da za a bashi wajen, kawai aikin da ya kawo shi ya kamata ya yi. Bai da tunanin cewa zai yi sha'awar cewa sai an bashi na goro ko makamancin haka, ko sai an saƙa mashi wani abin da bai kamata a saƙa mashi ba saboda irin abubuwan da ake. Amma kash, in ka lura kusan duk ba hakan ake ba. Zaka iske da yawan su masu taɓukawan ba tsohin gwamnoni ba ne. Haka in ka je majalisar ƙasa, nan ma kana a ƙirga su. Yanzu ƙaramin takadiri ka kaddara cewa shi barista da muke tare da shi nan gurin, a ce yana wakiltar inda yake hito daga wurin, ya kake tunanin a yadda ya san tsari na mulki, a yadda ya san kundin tsarin mulki, irin wannan abin zai zo ya waye gari ya yadda da wannan lalacewa? Yanzu a lissafin ma da yake shi bai san tiriliyan ba. A lissafin wanda yake kenan. Yanzu ni wani abin da zai baka mamaki, daga jihata kuma daga yankina, akwai wanda ya zo tsohon Attorney General na jihar Katsina, ya yi kwamishina na shari'a, amma tunaninmu cewa a matsayin shi na lauya kuma tsohon Attorney General, da haka wannan ɓangaren duk irin wakilcin da ake so su samu sun samu. Ai ina ga maka da shi da babu ba bambanci. Sannan wani wanda yake wakilta ta kuma daga constituency ɗina, shi dakta ne na turanci. Kawo ƙarshe inda ake turanci kenan, inda dama muke cewa ai suna kawo daktoci, suna kawo profesoshi, shi yasa kila ake samun waye gari zaka iske mu daga arewacin Najeriya wani ma sakandare kawai ya gama, sai Allah ya azurta shi da zuwa wannan gurin. To ya za a ka gama ka haɗa wanda ya gama sakandare da wanda ke da dakta PhD ko makamancin haka? Sai aka waye gari wannan daktar na turanci bai taimake wa bai taimake shi ba, bai kuma taimaki wakilcin da yake ba. Amma yanzu abin da zai baka mamaki, ka ji wannan wanda aka turo daga Kazaure,
Gudaji.
Gudaji Kazaure, Ai kai da gani ka san ba dakta ba ne, ba kuma professor ba ne, amma haka ne yake so ya tabbatar da ya isar da saƙon da ya kamata ya isar. Da daɗi babu daɗi dai ya tabbatar mutane cewa wakilcin da aka turo shi yana wakilcin saƙon da yake so a ba da shi, a fahimce shi akan saƙon shi. Amma wai a lalacewa irin talakan Najeriya, wai aka waye gari har jama'a suka yadda aka kore shi daga majalisar nan.
To yanzu barista, barin dawo gare ka.
Na'am.
An ce ana taɓa rawa a ita mabi sawu. Tsakani da Allah, a cikin masu zuwa su tsaya zaɓen nan, ba an fi duba wanda yake sake kayan aiki ba, in ji yaran na 'yan siyasa?
Haka.
Eh, wannan gaskiya ne.
To ko a matsayin ku musamman, kai shi comrade yana shugaban rundunar talakawa, kai kuma kana sakatare na ƙungiyar gyara arewa.
Gyara Arewa, yes.
To kuma irin wayannan matsalolin an fi samun su a arewa, domin muna ganin wanda zai fito in nemi wani zama dan majalisa a jihohin kudu ba kowane karabiti dan kawai zai zo ya raba wani abu kawai ake ɗaukar shi ba.
Gaskiya ne.
To ya za mu yi mu magance wannan matsalar tamu ta arewa?
To, wannan matsala ta arewa matsala ce ta Najeriya. Kuma kamar yadda na sha faɗa ba a nan studio ba ko irin fira da muke ta joint saka, matsalar Najeriya yanzu sai dai 'yan Najeriya su warware. Amma gaskiyar magana, in za mu gaya wa kanmu gaskiya, 'yan siyasa ba su isa su warware mana matsalar Najeriya ba, saboda ta kansu suke. Shine gaskiyar magana. Kamar ɗazu muka yi magana maganar wakilci. Yanzu ka duba kamar misali, ya saboda ba sa ba da wakilci da ya kamata. Kamar yanzu misali matsaloli an ka ɗauki banditry, kidnapping, Boko Haram, su ne major matsalolinmu a arewa. Ba wai su kaɗai ba, in ka duba ga sunan out of school children nan, ga sunan dai wasu abubuwa, talauci da wasu abubuwa, za ka samu duk mu ne. Kusan ma an ce ma idan ka warware matsalolin arewa yanzu, kusan ka warware matsalar rabin matsalar Najeriya. Kuma gaskiya ne, tunda waɗannan abubuwa su ne matsalar Najeriya. Talaucin nan ya fi yawa arewa. Yanzu da ce kamar misali da a ce wannan filin ba don ba lokaci ba, da idan na ga maka statistics na poverty, na talauci da yake arewa, wallahi tallahi sai abin ya baka mamaki. To saboda haka abin da yake faruwa shine su waɗanda dama society ɗin kala biyu ne, akwai wanda yake zalunci, akwai wanda ake zalunta. To saboda haka su waɗannan azzaluman, sorry, muna abin da bai kamata ba, tunda ba kiran mutum na ba.
Masu son zuciya.
Eh, ba ma sunan mutum na kira ba. Idan na ce azzalumai ma ba wani abu ba ne, tunda ba wani mutum na kira na ce masa azzalumi ba, ai ina ganin ba da matsala, tunda abu ne da ake rauko da kuma mutane suna gani. Amma ka kira mutum ka ce masa wani azzalumi shine laifi. Saboda ka dan na ce musu azzalumai, ina ganin ban yi laifi ba, saboda na farko sun talautar da mutane, sun hana su ilimi, sun hana su aikin yi, sun hana su duk wani abin da ɗan adam zai rayu, duk gaba ɗaya sun riga sun hana shi, sun gurɓata tunaninsa. Kusan yanzu a society ta da tunanin ma sai aka juya shi haka. Yau in kai mai gaskiya ne, kai ne kuma za ka tuma ba a ƙinka. Shi kuma wannan mutumin in irin marar gaskiya ɗin, kamar yadda ka faɗa ɗin, yana da kuɗi, waɗansu abubuwa, shikenan kawai he will carry his day, zai iya yin abin da yake so. In kuka tsaya takara, kai ba za ka yi laban ga misalai bila adadin wadda ga mutumin da ya cancanta, eh, shi ne ya fi cancanta, shi ne zai kare muku mutuncinku, shi ne ya kan sa muku, zai ba ku kyakkyawan wakilci, amma saboda ba shi da wannan abubuwan, mutane an riga an talautar da su, an hana su irin hakki na rayuwa na ɗan adam ma wanda zai ji, gaba ɗaya riga an hana su. Saboda haka shi saka ga ɗan abu kaɗan sai ya juya musu tunani, sai abu kaɗan sai ya juya musu tunani. Wasu fatali ake ba su. Mun gani a society irin kamar irin na Kano, kaga su ne da ake ganin cewa a jiha waɗanda suke kan gaba gaba a arewacin Najeriya su ne kamar irin su Kano. Taliya fa ake ba waɗanda garin da ba su kai Kano, waɗanda abin da ake ba su ma bai ma kai taliya ba. Haka zuwa suke yi su zo su zaɓe a wasu abubuwa. To saboda haka irin waɗannan abubuwan shine ya sa kake ganin tsabar talauci ne da ya riga ya yi yawa a al'ummar mutane, shine yake sawa suke karɓan wannan abubuwan. In aka zo aka zaɓi abubuwan da aka ba su, a canja musu ra'ayi. Shine abin da zan iya faɗa kai.
To kai comrade, a naka lura, ya kake ganin za a magance wannan batun sai da 'yancin da talakawa suke yi?
Talaka, matsalar talaka ce. Inda ya zama matsalar shi, sai talaka ya cire tsoro a cikin shi zai zanna lahiya.
Kamar ya?
Ya dinga jin tsoron wani in ba Allah ba.
Yanzu wannan maganar da muke yi yake yi, ai matsoraci ba zai iya ta ba. Ɗauka yake wani abu ne daban. To daga inda talaka ya san ciwon kanshi, ai ba za ka zagi wani ba, ba za ka ci mutuncin wani, amma komin girman shi ko wane ne shi za ka gaya mashi gaskiya. Haka sai talaka ya cire kwaɗai sannan ya zanna lahiya. Domin in dai talaka bai daina sha'awar abin da ɗan siyasa zai bashi ba, to ba ran da zai zanna lahiya. In dai talaka ya dogara da cewa ka kama hanya ka tafi, kamar yadda na faɗi, su ba shi ƙuri'a mana ka sha mamaki. Amma wannan in zai shekara na to ba su ba shi ƙuri'a ba saboda bai da kuɗi. Balle yau ya gaya musu ya bai san tiriliyan ba. Ya gaya maka, kaga an samu matsala. Shi ko talaka in zaka tafi wani haka nan zai je duk ya kundumo satar shi, ko me zai yi, ko a ƙungiyar asiri ko menene, shi dai ya samu kuɗi ya zo. Da yawa zaka iske kai baka ma san su ba a yankin ku, sai lokacin zaɓe za ka gan su. Da kuma an zo an yi zaɓen sun haɗu zaɓe kuma ba ka ƙara ganin sai kuma an ƙara kaɗa guguwai. Kai baka san inda suka samu kuɗin su ba, kai baka san sana'ar da suke ba, kai baka san inda suka samu kuɗi ba, amma kawai iyaka tunaninka. Amma shi yanzu da yake zuwa yana faɗin gaskiya, shi da ina gaya maka da daɗi babu daɗi, talakan shi zai mashi sallama ya bashi 200 ko 300 ko 500 ko 1000 ko 2000 saboda lura gidan shi, ya mashi yau, ya mashi gobe, ya mashi jibi, ya mashi gata. Da wani ya zo rana guda ya dunkule 10,000 ko 20 ya bashi, shine wancan shine sarki. Amma inda zai tsitsinka waɗancan kuɗin da barista ke bashi na wata 6 kawai, ba shekara guda ba, na wata 6 kawai, sai ga sun fi ƙarfin waccan naira 20,000 da aka ba da.
Tunda kullum da ya ji tuku-tuku zai je an ce barista mai kyauta ce.
Wurin shi zai zo, ya zo gidan shi ya cinye mai tuwo. Ya je kotu ya kare client ɗin shi wanda yake karewa, ya ɗan samo abin shi, wancan ya anshi 1,000, wancan ya anshi 2,000, wancan ya anshi 3,000. Amma za ka iske ba a kallon daraja waɗannan sanda ake da buƙatar su kawai yake da daraja.
To,
Sannan talaka kuma sai ya yarda cewa an raba mu. An raba mu ta fuskar addini, an raba mu ta fuskar zamantakewa, an haɗa mu yau kawai ina jin haushin barista, barista na jin haushina. Ina jin haushin kawai ban so barista ya zama wani abu. Saboda ina ganin in barista ya zama wani abu, ai zai je ya zama wani, saboda ai ya san doka kuma ya san tsarin mulki na ƙasa. Barista bai so na saboda kawai na ganin cewa ai kila ne na fito daga Katsina, da haka ai ana ganin an san ni ko an san inda na fito. Wannan shine tashin hankalin da muke fuskanta. To in ba talaka ya ɗauke waɗannan abubuwan ya tsaya gehe ba, yau ka zo da kuɗinka, da ka zo wajen barista, sai barista ya ce a'a, da kai da Abdullahi Kwarbai kuke takara, da haka za mu duba mu ga cancanta. Muhammad Sale za mu zaɓa ko kuma Kwarbai, ba magana kuɗi ba ce.
ajiye kuɗinka.
Kana gama da gidan barista sai ka zo gidana, sai na gaya maka the same thing. Kuma ka san cewa ba mu share da barista ba tunanin cewa mun haɗa kai ne domin mu maka wannan magana. A'a, kawai yadda yin ne ya kalla. To in ba haka muka koma ba, da ka sa hannu a jiyo a ce a ba magana kuɗi ba ce, magana dacewa ce. Ai mu ba kai za mu zaɓa ba, wani za mu zaɓa, da haka yi haƙuri don Allah. Shikenan an huta. In kuma ka zo ka matsa tunda ina da buƙata, sai ka ɗauki abin ka bani sai in ansa. Amma in na zo sai in je in waye gari kawai in zaɓa abin da nake ganin ya yi dacewa. In ma kuma ina da yalwa ta ƙoshin abin nan, me yake suna, godiyar Allah, a sai in ce a ka ba kuɗinka, ba su nake ba. Barista ma ce ka ba kuɗinka. To in talakan ƙasar nan bai koma haka yana kallon dacewa da cancanta ba, in har gobe yana sha'awar abin da za a bashi, to ba za mu hita cikin wannan ƙarnin ba har illa masha Allah.
To Allah ya kyauta.
Amin.
To kuna da dai aiki a gabanku.
Akwai
To barista,
Haka da har da kai muna da shi. Yawa.
barista, akwai wani batu da nake so mu taɓo, kuma zan faro daga gare ka saboda kai ne barista.
To. To Allah sa na sani.
Kaga akwai abin da nake ganin kamar muna yin na shirme. Za ka ga ita a majalisa, daɗewar wakili a majalisa ya fi sanin makamar aiki. Za ka ga idan aka ce an zaɓi mutum sabo, ko da lauya ne ma misali, sai ya zo ya koyi kurɗe-kurɗen majalisa, wataƙila zai iya yin shekara 2 ma bai san me ake yi ba. To amma idan kuka zaɓe shi ya yi zango ɗaya, ya sake yin wani zangon, to kaga ya zama garnannen ɗan majalisa wanda ake kiransu su ne irinsu ake bawa chairman na kwamitoci, su ne in za a yi wani shugabanci a majalisa irinsu tsofin kamun majalisa. To amma za ka ga akwai wasu constituency da za ka ga su kamu ɗaya kake yi, da mutum ya yi daga wannan anguwa suna kama-kama ko karɓa-karɓa sai a canja shi a kawo wani. To shi ma in ya zo ya yi shekaru Biyu, wataƙila bai san abin da ake a majalisar ba. A lokacin da ya gano ta, za a ce ton ɗin wata anguwa ce. To ba ka ganin wannan ma yana taimakawa wajen yin koma baya?
To, su 'yan majalisa suna da wasu dokoki wadda yake kamar haska musu layi da suke gudanar da abubuwansu na cikin majalisa.
Na'am.
Inda zan iya tuna, akwai Ethics and Privileges, a Legislative Power Privileges Act, akwai wannan, akwai Senate Rules. Waɗannan guda biyu dai su ne, amma akwai waɗansu ne dai su na sani.
A to, ɗaya tana faɗan maganar kamar ɗa'ar aikin da za su bi.
Yawwa.
Ɗaya kuma tana maganar irin kamar gata da damammakin da za su samu.
Yawwa. Yawwa. To waɗannan su ne guda biyu, kundi guda biyu wadda yake gudanar da suke tafiyar da tsarin mulkin su. Amma shi wannan da ka riga na cewa a biyan mutum kaza da kaza, cewa sai mutum ya shekara waɗansu abubuwa, a doka ta ƙasa ta Najeriya babu ita. Amma ban sani ba ko a cikin Senate Rules ko Legislative Power and Privileges na 2018 ko ya yi magana a kansu, wataƙila a cikin wannan ne ya ba su dama suke wannan.
Na'am.
Idan wannan ya riga ba su dama, to suna da dama su ce in sabon ɗan majalisa ya zo ba za a ba shi chairman kaza, in dai wannan ya riga ya ba su.
Chairman na kwamiti.
Wannan dokar su ne ta cikin gida, amma ba ta ƙasa ba ta Najeriya.
Na'am, na fahimci abin da kake nufi.
Yauwa, dokar su ta cikin gida wadda take amsa a cikin wannan ne, amma dai ban san ko akwai ba ko babu, ban san a nan saboda ban damu da abin nan in na san cewa me abin nan ɗinsu ba, saboda ni ba ta so nake ba, gaskiyar magana.
Na'am. Na'am.
Yawwa, yawwa, shi ne.
To, Comrade, kai me za ka ce a nan?
To, ita gaskiyar magana, shi wancan tsari da aka kalla ba tsari ba ne na dokar ƙasa.
Na'am.
Mutane ne suke, zaka iske yawancin jihohi da yawa suna da wannan tsarin, ko kan wajen maganar gwamna ne. Kaga wasu in gwamna ya fito daga nan bana, baɗin Allah ya kai mu zai zo nan, in Allah ya kai mu Kauneja State na ga suna da irin wannan karɓa karɓan.
Wannan karɓa-karɓa.
Amma zaka iske mu a wajen mu Katsina ba mu da wannan.
Okay.
Amma wurare da yawa suna da wannan, wurare da yawa kuma ba ruwansu da wannan. Sai kuma na biyu, kuskure ne na talakan ƙasar nan ya waye gari cewa mutumin da ya je ya yi ƙoƙari ya ka ƙoƙarin shi, kuma ka ƙi ba shi damar ya maimaita wannan, ka zalunce shi kuma ka zalunci kanka. Domin aikin da ya fara, za ka waye gari cewa in ya ci gaba da aikin za ka samu alheri. To inda talaka ya fahimta, ya cire ma kanshi kwaɗayi, ya sa ma kanshi kallon abin da ya kamata, ya cire ma kanshi hasada na ya za a ce wane ne, to shine zai riƙa ba da wannan dama. Sai na gaba, an waye gari cewa siyasar ubangida ita ke da wannan aibin, ita take haifar mana da wannan aibin.
Na'am.
Dalili kuwa, za ka iske wani yankin wani kawai yake tsayawa ya yi gungurungum, wanda duk yake so ya tafi shi zai tafi, in yana so ya cire ka ya cire ka. Ni a jihata ta Katsina akwai yankin Daura da aka yi ma wannan asarai, har yanzu tana damuna. Sanata Ahmed Babba Kaita, tun da suka fara sanata ba su taɓa yin sanata mai nagarta da inganci irin shi ba. Ƙila wanda za ka kamanta da shi sai injiniya wannan da ya rasu, ɗan Ingawa ɗin nan.
Na'am.
Ka fahimta?
Eh, Kanti Bello.
Kanti Bello. To ina ganin waɗannan su ne sanatoci waɗanda na girmama, waɗanda na san cewa ba su taɓa yin sanatoci irinsu ba. Amma saboda wannan karan shi Ahmed Babba Kaita ya zo yana faɗa da gwamnan jihar Katsina, kuma in ka ji hirar shi, wata hirar shi da Madina Dauda ne ko akan maganar doka ta majalisa, ya ce ai ba wani wanda ya isa ya zo ya kawo musu wata doka a cikin gida wadda hankali ba zai ɗauka ba. Ma'ana Janar Buhari ya so musu karfa karfa a kawo wata doka, suna so a yi doka irin wadda za ta taimake su. To wannan magana da ya yi da waɗanda suke yi da wannan, aka je aka sa ƙarfi aka karya shi da aka kada shi. Yanzu an kawo wani sanatan, ƙila ma in ba hira ta taso nan ba, ƙila ma baka san shi ba, ƙila ma barista bai san shi ba. Ina gaya maka, kuma ya fito daga babban gida, kuma ɗan babban mutum ne. Kaga ya kamata a ce kuwa yana matsayin tsohon ɗan majalisar tarayya ya dawo sanata, sannan ya zo iske ga wancan abin da wancan sanatan ke yi, kamata ya rurumba ya nunnunka, domin shi ma kada mutanen can su yi asarar rabuwa da shi da suka yi. Ko ba komi, na gaya maka, banda aikin da ya zuba shi Ahmed Babba Kaita a constituency din shi, sai da ya shigo Katsina ya zuba aiki, kai sai da ya shigo zone ɗina na Funtuwa. Yanzu Funtuwa ina da makarantu guda uku waɗanda ya yi. Akwai makarantar Islamiyya guda ɗaya, akwai makarantar boko. To kaga duk mutumin da yake haka, ya za a ku bari a kore shi?
Ai kamata ya kuyi kumumuwa. Akwai kuma irin waɗannan mutanen da yawa. Akwai irin su da yawa waɗanda zaka iske suna da abu. Yanzu kamar an kalli Adamu Aliero. Ai saboda irin kila ƙoƙarin da yake na yankin shi ya zama kamar cewa an kasa canza shi. In ka kalli kamar shi Dan Juma Goje, akwai dalilin da yasa ya waye gari haka. In ka kalli Abdullahi Adamu daga Nasarawa, har sai da ya kai munzulin da ya ce bai iyawa. To zaka iske akwai su da yawa. Zaka iske kuma masu ƙoƙarin da an fara irin shi Ndume, irin shi nashi na Bauchi, Ningi. Yanzu ji dan abin da ya faru, har mutane da al'ummar ƙasar nan da su 'yan majalisa 'yan uwan shi har suka yadda Aka su Kawu Sumaila, gara Kawu Sumaila ya nuna bacin ran shi, ya nuna bacin ran shi, amma sauran 'yan majalisu 'yan uwan shi sai suka ja baki suka yi gum.
Sumaila.
Duk yadda nake girmamawa Aliyu Ndume, a nan kan waccan majalisar ta Abdul Ningi sai da na ji raina ya so su. Saboda dalili kuwa, ai abu ne wanda aka yi, ka sani na sani, barista ya sani. Me zai sa in aka zo ana magana ba za ka faɗi gaskiya ba, Abdul Barista ba zai faɗi gaskiya ba? Kaga ya kamata a ce a riƙa yin abin da ya dace, ba son zuciya ba.
Jama'a masu kallon mu, kuna tare da Siyasar Najeriya a Yau, kuma shiri ne na musamman da muke yi domin duba cikan Najeriya shekaru 25 a mulkin dimokuraɗiyya. Musamman kuma muna lura ne da yadda majalisunmu na ƙasa suke aikinsu, kuma zauren namu ya cika da mutanen da suka dace a tattauna wannan batu da su. To yanzu za mu ɗan je hutu na ɗan ƙanƙanin lokaci, in mun dawo za mu ci gaba.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
An talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To madalla. To ba mu je hutun nan a daidai rabi ba.
An dai yanka.
Sai da lokacin ya kusa ƙare mana. To akwai abin da ya kamata mu duba shi na haƙƙin da jama'a suke da shi idan ɗan majalisa baya musu aiki. Akwai abin da tsarin mulkin ya bayar na cewa a kirawo shi ya dawo gida. To tun da aka dawo 1999 zuwa yanzu, har yanzu ba mu ga an ci nasarar wannan recall ɗin ba da ake faɗa.
Kaga wajen can akwai kuskure a gefe.
A ce ɗan majalisa ya dawo gida don baya cika aikinsa.
Shekaru ba shekaru
Me yasa kake ganin an kasa yin amfani da wannan tanadi da tsarin mulki ya yi? Na'am barista.
To, shi wato abin da ya shafi harkar zaɓe, da farko tukunna lokacin da ɗan majalisa ya nuna cewa akwai wani matsayi, kamar wani wato mukami da yake so kamar ya tsaya a siyasa, shi ne ake cewa kamar akwai abin da ake cewa kamar social contract ne. Zai zo ya samu mutane, ya zo ya yi yarjejeniya da su kamar yadda yake a ƙa'ida kenan, ba kamar yadda yake tafiya ba.
Na'am.
Ƙa'ida daban, yadda ake tafiyar da abu daban. Yadda ƙa'idar take shine zai zo ya ce masa a'a ni zan kamar zai zo ya sayar da kansa a gurin su masu zaɓe kenan.
Na'am.
Shi ne ake ce masa social contract. Ya ce musu ni gashi ga manufofina, zan kare muku mutuncinku, zan ba ku kyakkyawan wakilci, zan muku kaza da kaza, ku zaɓe ni. Wannan kowa duk wanda yake wannan. To su mutane su ne alƙalai masu zaɓe kenan.
Na'am.
Sai su duba daga cikin nan wanne ne suka ga suka yarda da nagartarsa, sai su zaɓe shi. Idan suka riga suka zaɓe shi, ya yi nasara, ya je ya fara aiki, idan suka ga cewa yana cika musu aiki, to shi kenan fa lillahi alhamda. Idan ya zo su dama social contract ne.
Mm.
Idan ya riga ya je suka ga cewa baya ba da wakilcin da ya kamata, abin da ya kamata, ko kuma alƙawarin da ka riga kai mana ba shi kake mana ba, wannan kaza da kaza ka kasa kai waɗansu abubuwa, to wannan mutane hakki ne a kansu.
Idan ya je zama sa na farko.
Shi ya sani, su wanda suka zaɓe sun riga sun sani, ba su zaɓe shi sukan taimaka ba, sai dai su canja wani abu. Shi ne ake to haka principle na social contract Na zaɓe ake tafiyar da shi a ƙa'ida, tsari na wasu abubuwa. To sai kasance mu a irin al'umma irin namu, mutane ba su fahimci wannan ba. In ma waɗanda suka riga suka sani ɗin ba sa aiki da shi, su kuma wanda suka sani ɗin ba sa so mutane su kuma su sani. Saboda na farko mutane da mun kana so dama kai nasara akan shi azzalimi, dama ka mai da ilimin, kar ka bashi, kar ka ilmantar da shi. Dama nasarar da suka samu kenan akan mutane su wa'annan mutanen. Na farko sun irin Sun hana mutane ilimi, sun mai mutane ignorant, sun talautar da su.
Hana mutane ilimi.
To saboda haka shi sa duk abin da suka riga suka zo, tunanin da ya kamata dan adam ma yi kwata kwata ba sa mai yadda ya kamata. Saboda haka akwai misalai da yawa da zaka duba ka ce a'a, yaya haka abubuwa.
To, comrade, kai ya kake gani, me yasa aka kasa har yanzu a ce dan majalisar da baya iya aikin shi kafin zangonsa ya kare jama'a su ce ka dawo gida?
Ai ba mu iya a Najeriya.
Me yasa?
Kuma ba kamar mu arewacin Najeriya, saboda jahilci da talauci shine kawai. Ai talauci ke damun mu. Zaka iske yanzu in ka ce zaka yi kana magana recall ne, kai mai kiranye. In ka yadda za a haɗa kuɗin da za a yi kiranye, ai ya faru a nan a Kogi State. Aka so a yi Madina Malaya kiranye, biliyan 5, biliyan 5 gwamna ya kashe, amma ya kasa yi mashi kiranye. So a halin da muke ciki na yunwa, a halin da muke ciki na talauci, a halin da muke ciki na rashin kishin kai, yaushe za ka iya ma wani kiranye? Ai shi sa kake ganin da ni da barista ba za mu yi maka magana kiranye ba, sai dai yi maka magana cewa in tenuwa ɗin shi ta ƙare. Ka fahimta? Kawai a ki zaɓar shi.
To, yanzu lokacin ya ƙwace mana.
Abinda kawai zai iya yiwuwa kenan.
A cikin minti 1 na ƙarshe da muke da shi, ya za a yi a inganta aikin 'yan majalisa?
A ai ba wani zai inganta masa aikin su ba, su za su inganta kansu. Kuma ta inda za su inganta shine duk wanda aka zaɓa ya kama hanya ya tafi bai yi abin da ya kamata ba, kawai shi in ya dawo kada a ƙara zaɓen shi. Amma in dai har da lalacewar shi da shirman shi da rashin sanin ya kamata shi kuma ya ƙara dawowa da kuɗi kuma jama'a su zaɓe shi ko wani ɗure mishi gindi, ai ya zama shirme.
Barista, kai ana ka ganin me za a yi a inganta aikin 'yan majalisa?
A to ai shi irin waɗannan abubuwan, wato kamar shi wannan matsalolin ba za ka fara tattauna su ba.
Na'am.
Masana an da abu tsohuwar matsala ce. In ka duba tun lokacin Sa'adu Zungur, in ka duba maganganun da ya riga yi Arewa Mulukiya ko Demokuraɗiyya tun 1956 kafin ya mutu, shi daɗin 1956, 59 years, forget about wani abubuwa, ya yi magana irin waɗannan matsaloli. So saboda haka yanzu ne muka zo muka samu abubuwa, to abubuwan kullum da rikicewa suke kamar azabar lahira. Kullum ana cewa ai gara ta jiya, gara ta jiya, gara ta jiya, haka abin yake lalacewa abubuwa. To saboda haka wannan abubuwa matsala an daɗe ana yi, kamar yadda ne bayani ne daga farko. Mutane ba wai 'yan majalisa ba su isa ba, saboda ta kansu suke, ba ma kishin ƙasa ne a zuciyarsu ba.
To,
Saboda haka mutane da kansu su ya kamata su warware matsalar.
Mu kansu hukunci.
Yawwa, shine kawai.
To jama'a masu kallon mu, hirar tamu ta kwararo daɗi kuma mutanen da muke tare da su yau akwai magana da yawa a cikinsu.
Yawwa.
Amma ni na tabbata magana bata ƙare ba. Saboda haka in kuna so ku dinga jin irin wayannan maganganu masu ratsa zukata, kullum ku kasance tare da gidan talabijin na P&B. Talabijin naku na talakawa, talabijin mai gida wanda ake ce mishi gidan siyasa da kasuwanci. A madadin dukkan bakin namu da suka ba da lokacinsu wajen wayar da kanku da hukuma ta gidan talabijin na P&B, ni naku Sani bin Salih da na shirya na gabatar nake cewa wassalam.